بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin mu na littafin Manhajul Muslim wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar aƙida zuwa ibada da kuma tauhidi da mu'amala. Aƙida bi ma'ana tauhidi. Muna fata malamin Allah saka mashi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu karanta. Muna magana akan babin zakka ne ko in ba ku manta ba. Ina za mu tashi? Rakami na shida ko? Shine arrikaz ko? To rikazi shi ake ce mai kamar treasure, ana ce mai dafanin jahiliya. Bi ma'ana ana samun wani abun kamar a ka sai wani plot, baka taɓa sani kila wani gwari ko wani sarkin gwari ya zauna a wurin ba, dan ɗan kwashe kwashen sunan sun ɓoye abubuwa kaza kaza, an zo wurin ya zama ƙasa, ya zama daji. Kai ka saya ka zo kana haƙan, kana yin ga me ake cewa DPC, kawai sai a tono wani abu, sai a ga wannan abun kam ashe zinariya ne, ko kawai dai azurfa ne, ko kuma misali dukiya ce, ya zama treasure. Misali ka samu abin haka nan, tunda ba mai claiming wannan abun nashi ne, yanzu kuma kai plotin nan naka ne, kenan a cikin gurinka ne aka samu. To wannan ko gida ne kake, ko a gona ka samu, ko ina ne dai, in dai a cikin mallakin ka ne ka samu wani abu irin wannan, to shi ma akwai zakka ko babu zakka a kan shi? Shi za mu gani insha Allah. Ya ce wa huwa dafanul jahiliya, shi ake ce mai kayan da aka turbuɗe tun a da, shine zamanin jahiliya. Ba mu waje da biyu bi arabihi aw darihi malan madfuna min al-amwal,
Wanda ya samu a gonarsa ko kuma a gidan shi ya samu wata dukiya wanda aka turbuɗe ƙarƙashin ƙasa cikin dukiyoyin jahiliya na dandan nan, ya ce wajaba alaihi an yuzakkiyahu bi dafa'i khumsihi ila al-fuqara wal masakin wa mashari'ihim ko wa mashaa'ir al-khairiyya. To in ka sami irin wannan dukiya ya zama wajibi a kanka, bi ma'ana shi ma wajibi ne kamar zakkan kuɗinka da ka cire ɗin nan, kuɗin abin nan, dabbobin da ka cire nan, shi ma wajibi ne ka cire wannan abin da ka samu ka ba da khumusi. Me ya khumusi ne? Ce misali 1/5. A ce misali ka tuno zinariya an buga ta kai naira miliyan 100 misali, an cire yanzu an sai da ga zinarin ya kai an sama maka miliyan 100, to za ka ba da 1/5 na wannan kuɗin. Bi ma'ana ka raba wannan kuɗin biyar, ka ɗauke kashi huɗu shine naka, kashi ɗin kuma sai ka raba mutane. Suwa za ka ba? Isa za ka ba fuqara, shine mabukata, talakawa, fakiran bayi, wal masakin, da kuma disabled people, misali kamar miskinan mutane ko kutare ko guragu, haka dai masu matsaloli misali. Wal mashari alkhairiyya, da kuma sannan akwai cibiyoyi da ake da su suna na alheri, misali kamar a ce ƙungiyar abin nan charity waye kaza kaza, ga sun suna da yawa dai, wasu kana iya ka ba da a wannan gurin. Cikin ɗayan biyar ɗin kowa ka ɗauka ka miƙa misali, ko ka ba fuƙara, ko ka ba masakin, ko ka ba nan mashairul khairiyya ɗin, duk ɗaya ne, kai dai ka yi zakka. To sauran wannan kashi hudun kuma naka ne, suke abin da ga dama da shi. Yace haka ake ma irin wannan abun in an samu wannan dukiyar, liqaulihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam fi az-zakati fi rikhasi al-khumus, cikin rikhasi za a ba da 1/5, shine khumusi. An gane wannan? Mu fahimce shi kam. Za Allah ba da sa'a mu samu cikin fulotan mu. To sannan sai ma'adini. Shi wannan misali ma'adini shi kuma ana kaman gurin haƙar kuza ko wani abu haka da misali, shine ma'adini. Ba yanzu ma ana tonon zinari ba, ga su nan suna kashe mutane inda ake tonon zinari. To irin wannan gurin. Yace in kana ma'adin zahaban aw fidda, in ka samu wannan inda ake tonon wannan ma'adinin da ake samu na albarkatun ƙasa, shine ma'adini bi ma'ana albarkatun ƙasa. In ka samu wurin tonon ka tono zinariya ko kuma ka tono azurfa bi ma'ana fidda, zakka mastakharajahu minhu in balaga nisaban, to sai ya tsarkake wannan abin da ya samu daga wannan ramin da ya samu abu, in abin da ya samu a ranar ya kai nisabi. An gane? Su ma ga sunan misali kana haƙowa ga mutane a zaune da kuɗin su a gefe guda, ka tono ka ba su su saya su auna su gani. Don ka samu yanzu a ka haƙo abin da ya kai naira miliyan 17 da wani 540,000 da wani abu a rana ɗaya, to kawai sai ka ba da zakkar shi.
Ko kuma a kila ba ɗaya kai ba, kana dai ginawa, kana tara, baka sayar, kana tara, kana tara, amma ka tara in an saya zai kai wannan kuɗin, to sai ka saida ka ba da zakar wannan abu. Yace wa sawa'un hala alaihi alhawlu aw lam yahul, shi wannan duk ɗaya ne, ran da ka samu ne ka samu nisabi, ko kuwa kana tarawa, kana tara da kuma kai mun kasa kai matsayin ya samu nisabi, bi ma'ana ya shekara ko bai shekara ba. Fa innahu, shi din wannan dukiyar da ka samu ta hanyar ma'adinin nan da ake ginowa, yajibu alaihi kullama istaqaraja kamiyatan zakatan mata balagat nisaban. Duk sanda ya sa'a ya haƙo ya fiddo wani abu wanda wannan abun ya kai mashi matsayin nisabi, bi ma'ana za a ce yau ka shiga ka samu nisabi, akwai zakka. Goma ka koma ka samu nisabi, akwai zakka. Ji ma ka koma ka samu nisabi, akwai zakka. Shine kammiya, kuma mata ma maza da kammiya, duk sanda ka sami abin da ya kai gwargwadon nisabi, to kullum sai ka zakka wannan abu. An gane? Yace wa hal yuzakki bi rubu'ul ushri aw bil khums karrikas. Na ce misali, to kai wannan zakan za ka yi zakka ne irin zakan da ake na asalin kuɗin zinarin da azurfan, ko kuwa yanzu shi ma za a ɗauka misali a kai shi gefen rikazi ne, shi ma an tono shi a ƙasa ne, kawai 1/5 za ka ba da. Misali wane ne za ka yi? Kamar cikin kowanne malam ce kowanne sunan ya halatta. Ya ce iktalafa ahlul ilmi fi dhalika, malamai sun saɓani akan cewa ya za a yi da wannan abu. Faman qala yuzakki al ma'adina bil khumus, wanda ya ce a in an samu ma'adini za a mai da shi kamar matsayin rikazi ne, zai ba da 1/5 ne, shine zakan da zai ba da abin da ya samu tun da ya samu nisabi. Me yasa ya faɗi wannan fatawan nashi? Yace qasahu ala rikas, yayi kiyasin wannan ma'adinin da ka tono da rikazi. Da fannin jahiliya an ce ka ba da 1/5. Shi ma wannan kana to rami ne, kana bin rami, kana bin rami, ka samu abin da ya kai nisabin da ake buƙata, to shi ma ka ba da 1/5 ka tafi abunka. An gane? Wa man kala, wanda kuma cikin malaman yake cewa kala yuzakki zakatin naqdain, kawai sai shi a'a, tunda dai zinari ya samu ko azurfa ya samu, to kawai mishi irin zakar da ake ma zinari, irin zakar da ake ma azurfa. An gane? Ba mun ce dirhami 500 wancan kuma dinari 20 ko da za a mishi zakan, to in kawai na kawai sai kai mai zakar irin zakar zaka yi. To shi ma meye nassin sa ko da meye dogara? Yace shi kuma ya haka nan akada bi umumi qawli, ya kawai riko da maganan manzo Allah ga magarin magana dake cewa walaysa fi ma duna khamsa awaqin sadaqa, duk abin da bai kai ukiya guda 5 ba to babu sadaka akan shi. To kenan yanzu kai ka samu ukiya da ya kai nisabi kenan, ukiya guda 5 ka samu cikin ƙasa, to kawai sai ka zaka irin zakar da ake ma zinariya da kuma azurfa. Nan gane? Yace fa qawluhu, haka ne? Yace fa qawluhu da manzala ke cewa khamsu awaqin, bi ma'ana wannan kalma ne shamilan lil ma'adini wa ghairihi, ya kunsa duka, kana iya samun ma'adinin ko wani ma'adini din, inda ya kai an samu kawai khamsu awaqin ne, to ya kai ciki. Yace wal amru fi hadha wasi'un, amma dai wannan kamar kawai anta hurrun, bi ma'ana kana da dama kai irin zakar rikazi ko kai irin zakar wannan zinari da azurfa da aka saba na yau da kullum, anta hurru, bi ma'ana fi hadha wasi', duk ɗaya ne kowanne kai amfani da shi. Yace walhamdulillah. Yace wa amma idza kana al ma'adinu hadidan, misali yanzu a ce kana haƙa kawai sai ka samu tama, ba ana samun tama ba, ba shine hadid baki ko bakin ƙarfe haka ne, sai ka samu tama ƙarfe ka gino, amma ana sayan shi, amma bai da irin matsayin zinariya ko matsayin azurfa, amma dai kayan kuɗi ne shi ma ba a yawa, kawai ka haƙo cikin ƙasa haka nan. Aunu hasan ko kuma gaci, ko misali kamar a ce brass, wani abu haka ne ka ci ka tono. Au kibritan, ko ma kila kawai ka tada ramin farar ƙasa ne ko jar ƙasa, misali abin nan kibrit, me wannan farar wuta, ba ana amfani da shi ba? Kun san farar wuta ko? Wani yalan abu haka yake abin ana fitar ana taki da shi abin haka, to shi kibritin nan. Au gar haka wani mai kama da wani cikin duk kayan da ake samu, ana samun kuɗi akan shi in an tono a cikin ƙasa, amma dai ba zinari ba ne ba azurfa ba ne ba. To su irin wa'annan abubuwan ya ce wannan ba wajibi ba ne, fa yustahabbu at-tazkiyatul mustaqrij minhu, to wannan mustahabbi ne. Kana son ka ba da wani abu zaka ba da, ba zaka ba da ba za a ce kayi laifi ba, amma dai ana son a je ka samu. Tunda misali ai kai ma ni'iman Allah ne, ba akwai wanda yake nema bai samu ba, kuma kai ka nemo ka samu, shine ka dan ba da kai ma wani abu mana. An gane? Shine min kimati sun kimar wannan abu. Misali ai shi abu misali in zinari ne kana ba da misali daga zinari a ce ko, to amma shi wannan kimar za a zo ka tono kwalli ne misali na kaza, ka sai da kwallin, kuɗin kwallin, to sai ka dan ba da wani abu a cikin shi.
Shine qimatihi bi nisbati isnai wa sniko isnaini wa nisfun fil mi'a. Misali, kamar ya ake zakkan zinariyan ne, misali sai ka ce zaka ba da, akalla a ce ka ba da kamar kashi nisfur ushur da ake badawa ɗin nan, shine kamar a ce 2.5%. Ko biyu, misali a ce naira ci kowane ₦100 ka cire ₦2 da kwabo 50, shine 2.5%. ₦2 da kwabo 50, 100 kenan. 200 ka cire mishi nawa? ₦5. Ko haka da za ka ta yi, ka ta abin ka sai ka cire. Yace shi haka za ka yi mai, kuma aka ce musahabi ne kai haka din. Iz lam yarid nassun sarihun fi wujub zakati fihi, domin ba a samu nasi sarihi cewar ana zakka akan abin da aka tono cikin ƙasa mai alaƙa da ƙarfe, mai alaƙa da kuɗi, misali banda zinariya da azurfa. Nassi ne akan zinari, nassi ne akan azurfa, an gane? Amma shi wannan abin da misali kamar coal ne ko faran ƙasan ne ka samo ko brass, wani abu da haka da ko mai ka tono, amma bai kai darajar wa'annan guda biyun ba, to shi ba a ce ga nassin da ya ce sai ka ba da wani abu akan shi ba. Aka ce to musahabi ne, kai ma alheri ka samu, to kai ma kai mutane alheri. Walaysa huwa min zahabin aw al-fidda, bai cikin zinariya, bai cikin azurfa. Fa yuzakka wujuban, balle a ce mishi wajibi sai an mai zakka, shi ba tare da su yake ba. An gane? To wannan shi misali sun mun gama magana akan abin da ke alaƙa daga cikin ƙasa. Sai na takwas, almal mustafad. Ana yin zakka daga dukiyar da aka samu sakamakon wani fa'ida da aka samu. Bi ma'ana dama can kana yin zakkarka, kana da nisabinka, yau kawai sai ka samu kuma wani abu sai ya zo bai da alaƙa da asalin uwar kuɗinka. An gane? Bai da alaƙa da shi. Misali, kawai wani ya kira ka ce mana ka kaza kaza, ina ta neman ka, ai ga ₦100,000 a miliyan 100 misali, ka je ka ajiye. Kuma dama ka san kana zakka. To kaga wannan miliyan 100n nan da ka samu a yau, ai bai da alaƙa da kasuwancinka, haka nan kawai ta faɗo misali. Ko kuma a'a, kana kasuwancinka, kana zakkarka, sai mai gidanku ya mutu, aka zo aka raba gado, kowa ya samu abin da yake nisabi. An gane? To wannan nisabin da ka samu sakamakon gadon mai gida bai da alaƙa da uwar kuɗinka, kenan yana cin gashin kanshi ne. Kun san dama kamar can ba ku manta ba, kamar azumi na taɓa gaya mana cewa shi asalin zakkan fa in an kalli abin kawai dama subsidy ne Allah yake so a yaɗa alheri cikin al'umma. Don haka nan a babin nisabi, mutum ɗaya yana iya zama yana da nisabi guda biyar misali ko shida, haka dai gwargwadon me ya samun shi. Ba mun wannan karatun ba? Misali kana yin zakkarka, sai ka zo ka samu nisabin, a ce an raba gado, an baka gado. Littafin zakkarka daban, littafin kuɗin gadon ka daban. Me ya sanya? Domin kuɗin gadon ma ya kai nisabi. An gane? To kenan a ce misali kana yin wannan cikin January, wannan kuma sai can February za ka yi shi, duk kana nan kana bin abun ka, kowane duk ya abin nan littafin da daban. Kuma na misali ka sani sources da suke bi suna karuwa din, misali ka san wannan kuɗin ga abin da ake yi da su, wannan ma ga abin da ake da shi. To kowanne wanda ya jawo sai ka sa a cikin file ɗin shi, kowanne ya jawo sai ka sanya a cikin file ɗin shi. In ranar wannan ta zo sai ka ba da, ran wannan ta zo sai ka ba da. Me yasa? Domin kullum akwai mabukata, kenan kuma dole a samu kullum akwai mai fidda zakka. An gane? Na ce misali kawai kowa ya bari sai Ramadan, sai Ramadan, ai za a yi wahala. To cikin dukkan watan da ke zagayawa wannan akwai wanda ya kamata ya fidda wani abu na zakka. An gane? To shi ne yake cewa wannan shine malal Mustafa ko? Aha. Yace al-mal Mustafa, ya ce in kana al-mal mustafadu ribuhun tijaratin aw nitajin hayawanin zakahu bi zakati aslihi. In ka samu wani kuɗi wanda ya samu ƙaruwa a cikin arzikin da kake da shi, misali yanzu a ce a'a yanzu yana da alaƙa da asalin kuɗinka ne. Kuɗi ka ɗiba ka tafi kasuwanci, ka ciwo riba, riba kuma bai yawa. Wannan ko da fa ka ciwo abin da ma kuɗin naka yawa, da kuma kana zakka ma wannan kuɗin naka. To gaba ɗayan za ka haɗa da wannan kuɗin naka da riban da ka ciwo irin shekarar uwar kuɗinka ne. Shi ba za a ce misali ka ware mai shekarar shi daban ba don ka ciwo riba da yawa. Me yasa? Domin yana da naso da asalin kuɗinka. An gane? Awon da taji haiwanin, ko kuma misali dabbobin ka suka haihu haka nan. An san raƙumi biyar ake badawa ko misali saniya ga sana abin da aka samu kamun gani. To a ce kawai kana da garken ka.
Kawai sai aka haifa maka yau raƙuma 20 sun haihu, tumaki 200 sun haihu, ga sunan misali yana ta abin nan haka, kaga an samu intajil hayawan, to ka samu dabbobi sun karu kenan, kuma suna karu ne sun kai nisabi. A tunda dai asalin cikin dabbobinka ne su, wannan ba sabon nisabi ba ne ba, kawai suna bin lissafin iyayensu ne. Sai shekaran iyayen ta zo, sai da babba da karama da kowa da kowa a lissafa, kawai duk kayanka ne, sai kai fi da zakarsu. An gane? Wala yaltafatu ila hawl fi wannan ba a kallon misali a ce sai ya kai wani shekara ko wani abu na haka nan daban-daban, ba za a kalli nashin ba, za a jingina kawai asalin uwar shi ne. Yau ka tafi kasuwa, yau ka samu kuɗin masu yawa sun ma ninka nisabinka, kuma gobe za ka yi zakka asalin kuɗinka, za ka haɗa da wannan riban da ka samu mai yawan ka yi su goben gaba ɗaya, ba sai riban ita ma ta shekara ba. An gane? Sannan to in kana musafadu min ghairi ribihi tijaratin, in aka kuma sa'a abin da ka samu yanzu ka mallaka ya kai nisabi amma bai da alaka da kasuwancin ka na da, aw nitaji hayawani, ko bai da alaka da dabbobinka yanzu, abin nan dabbobinka na da, amma yanzu ka mallaki wani amma bai da alaka da dabbobinka na da, to wannan sabon da ka samu arzikin nan, istaqbala bihi in kana nisaban haulan kamilan summa zakkahu, to shi ma sai fuskanci shekarar shi tashi ta kanshi, in dai sun yi yawan da sun kai nisabi, to kawai su ma sai a samu su littafin suna daban, ka rubuta kawai kaza ga watan kaza na samu kaza nisabi. An gane? Wa man wahiba lahu malan, misali shi wanda aka bashi kyautar kuɗi, kuɗi masu yawa haka nan, wani bashi da yawa, wa warisahu, ko wa warisahu, ko kuma aw warisu da ce aw warisahu, abin nan da ya sa alwa nan larabcin zai fi kyau. Wa man wahiba lahu malun, wanda aka bashi kyautar kuɗi, aw warisahu, ko kuma ya gaji kuɗi, kun kalla abin nan, aw warisahu, ko kuma ya gaji kuɗi, to la zakata fiha hatta yahulu alaihi alhawlu. To wannan kuɗin da aka bashi sabon kuɗi yanzu, yau aka raba gado aka baka, ko ya kai nisabi, babu zakar shi, ko da kuma gobe zaka zakar dukiyarka, ba za ka haɗa da shi ba, shi ma sai ya shekara tukuna sannan, dan yanzu ka samu kayanka ne ka samu yanzu, to mallakar ka ne, amma kuma sai ya shekara. An gane? To za mu ƙara gaba shi kenan. To sai an'am, bi ma'ana dabbobin ni'ima wanda ake mazaka suwaye, shine kaman raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Suke zama da abin nan dabbobin ni'ima, domin su ana ci, ana hawa, ana saidawa, sun zama sun haɗa duk gaba ɗaya ake buƙata. Ya ce na farko shine al'iblu, misali ka ce mutum na da raƙuma, wa shuruɗu zakatiha an yahula alaiha alhawl, shi ma raƙon nan sai an samu ka mallaki raƙuma yau, sannan kuma sun kai shekara guda a hannunka, wa an taballuga nisaban, sannan kuma a samu sun kai nisabi da kan ka samu raƙuma. Misali sai misali irin abu ne yanzu mutum ya tafi ƙauye, mutanen mu can da inda ake daɗin nan, in ka je wajen dangin uwa, wannan ya baka saniya, wannan ya baka kaza, wannan ya baka kaza kaza, sai a haɗa ma shanu, ka dawo misali raƙuma guda biyar gaba ɗaya rana guda, ba kenan ka samu nisabi ba, dan ka samu yanzu ka mallake su. Eh, ya ce wani sabuha, to ya ake gane cewa misali ya za a ba da zakar raƙumi? An gane? Shine an takuna khamsan min ibil, a samu ka mallaki raƙuma guda biyar. Nan ce raƙuma misali ba raƙuminka ne wannan naka ne guda biyar, raƙuman ka ne ka mallake su guda biyar fa akasar, ko kuma a kawai kai kama san iyakar yawan raƙunan ko raƙuman ka. Kun san muke kallon ka misali kamar raƙuma ba su da yawa ko? Sai in ka yi arewan arewa za ka gane akwai raƙuma. Ka sa mutum ɗaya da raƙumi sama da 10,000 nashi ne kawai, yana suna kaiwa suna komowa, ba wani abu. Idan ka samu haka nan su wannan guda raƙuman nan guda biyar ko sama da biyar, za ka ba da zakkarsu. Li qawli, dan magana manzo Allah da cewa sallallahu alaihi wasallama, laysa fi ma duna khams zawdin, babu abin da in bai kai raƙuma biyar ba sadaka, babu zakka a kansu. In sun kai guda biyar da misali mutum raƙumin zai ba da ko me zai ba da? An gane? Shi ce wal wajibu fi khams shatun fihi, ko wal wajibu fi kam wal wajibu fil khamsi shatun jaza'a. Abin da ake ce mishi wajibi akan mai raƙuma guda biyar zai ba da zakan, ba raƙumin zai ba da ba, tinkiya zai ba da ko akuya zai ba da, zai ba da jaza'a.
A cikin dabbobi me ake ce mai jaza'a? Misali raƙumi, abin nan, tinkiya jaza'a, ko kuma akuya jaza'a, shine wannan awfat sana wa dakalat fi saniya. An samu gashi nan an haifa maka ɗan akuya ko ɗan rago, ya yi shekara guda cir, ya ma fara shiga cikin shekara ta biyu. To kana da shi dan ai misali an san bisa ga ɗabi'a ko makiyayi ai ba raƙumin kawai yake da shi ba, yana da tumakin shi ko yana da awakin shi. To yanzu zakkar raƙuma ta yi, zai fi da raƙumin nan, ce to zai samo akuya ko ɗan rabunan rago wanda ya cika shekara ɗaya amma ya tsallaka ya soma shiga na biyu, sai ya jawo shi, to ga cikin mai an san zakka ga naka nan, sai ka tafi da shi. Ɗan akuyan ne ko kuma ragon ne zai bashi. Yace zai ba da min galib al-ghanam al-muzakka da'anan aw ma'adan, zai ba da cikin dabbobin da ake ba da misali a wurin wanda suka fi yawa, misali ko me yake sai ba da kawai, misali tumaki zai ba da ko awaki zai ba da, wannan ya rige nan shi, amma dai tabbatar da ya ba da jaza'a. Me jaza'a? Shine ta cika shekara guda cir, ta ma tsallaka cikin shekara ta biyu. An gane? Ana nufin fa jaza'a ɗin mace, ba jaza'a namiji ba, macen abin nan tinkiya ko macen akuya. Na mishi ne ya ce wa fil ashari shatani, in kuma sun kai raƙuma guda 10 za ka ba da tumaki guda biyu ko awaki guda biyu, amma mata. Wa fil khamsata ashara, in sun kai kuma raƙuma 15 za ka ba da salasatu shiyahin, za ka ba da tumakin nan guda uku masu dai irin wannan shekarun da muke magana a baya, guda uku za ka ba da, ko tumaki ko awaki, amma sun cika shekara guda sun ma tsallaka cikin shekara na biyu, za ka ba da guda uku. Kenan kun ga biyar biyar ko ba an ce a biyar ya ba da guda ɗaya ba, sun kai 10 aka ce ba da guda biyu, to sun kai 15 aka ce ba da guda nawa? Ya ba da guda uku. Wa fil ishirina arba'u shay, sannan kuma in sun kai guda 20, raƙuma guda 20, sai kuma ya ba da tumaki ko awaki su ma guda huɗu. Wa fi khamsin wa ishirin, in kuma sun kai 25, an kalli wannan da kyau, ya so mu shiga cikin logic ɗin. In sun kai raƙuma 25 sai ya ba da bintu makhadin min al-ibil, sai ya ba da, yanzu ba an tashi akan maganan ba da awaki ko tumaki, a an kuma cikin asalin dukiyar da ake mazakkar, su ne raƙuma ɗin. To raƙumin da zai ba da nan sai ya ba da bintu makhadin, sai ya ba da raƙuma mace wadda uwarta tana da ciki. An gane? Tana yawo ga uwarta tana da ciki, amma dai ba a haifa mata kanwa ba. An gane? Shine bintu makhadin. An yaye ta, a yana ta fi ƙarfin yaye, ga ma uwar da cikinta. Ka san wani hikima na Allah, mu ne muke abin nan ɗin da muke mutanen mu, shi mutum da yake wani mutum kaman haƙurin shi kaɗan ko? Shi matar shi tana shayarwa tana kaza yana barbara. Amma ka kula ko ɗan akuya ne in zai taɓa matar shi ko akuyan shi kam, me zan ce ne kam? A tafi matar shi ko matar na akuya. In yanzu ba sai ya sunsuna ba? Ta yi wannan sensan da yake samu, akwai wani sensan da suke gaya mashi cewa a kai tana da ciki tafi abunka. Da ya sanar kawai sai ga ya ce banza sai tafi abun shi. Amma idan ya sunsuna ji komai lafiya launi, za a raba su? Ba a raba su. Amma shi mutum ba ana yaye ba, ana goyon ma da an gama wanka wani zai kama jigwal abin nan. An gane? To shine sai a ba da bintu makhadin, ya ba da raƙuma yar wadda cikin uwarta tana da ciki. Wa hiya ma awfassana wa daqalat fi saniya. Ta cika shekara ɗaya ram, ta so mu shiga cikin shekara na biyu. Fa in lam tujad fabnu labuni, in ko ba a sami raƙuma mace da zai ba da ba, yayayya wadda uwarta ke da ciki, to sai ya ba da raƙumi namiji, wanda kuma shi namijin nan ɗan shi ƙanin shi na yawo, shi an haife shi, ga ma ƙanin shi an haife shi har yana shan mama, shine fabnu labuni, amma namiji. Kun gane akwai kima tsakanin mace da namijin ko? Akwai bambanci ko? Ita wannan raƙuman ƙanwata ba a haifa ba, tana cikin misali, to ta za a ba da. Amma yanzu wannan kuma aka ce babu irinta, to wa za a ba da? Sai a ba da raƙumi wanda shi kuma ƙanin shi an haife shi yana yawo. An gane? Yace wannan an ba da fabna labunan dan yujzi wa ana, sai ya zama shine canjin waccan raƙuman da aka ce ɗanta na kama ƙanin tana cikin ciki, uwarta ba ta haihu ba tukunna, amma ita an yaya tana ta yawo abinta.
Wa huwa ma awfa sanatayn, shine dan namijin da ya cika shekara 2, namiji sosai, wada kala fi salisa, kuma ya tsallaka cikin shekara na biyu. Kun gani aka ce ita macen ya za a yi? Gashi nan awfa sana wa dakala fi saniya. Mace ya shekara 1 ta shiga cikin shekara ta biyu, sai a ba da ta. Yanzu ba macen ya shekara 1 ta shiga shekara ta biyu, sai a ba da ta. Namiji dan shekara 2 ya shiga cikin shekara ta uku. An gane? Fa iza balaga 36, in raƙuman sun kai mishi 36, duk raƙuman shi ne ga sunan misali, to sai ya ba da bint labun, kuma sai a koma wurin mata, sai ya ɗauko kuma matan da yanzu mace zai ba da, macen kuma tana da ƙane a ƙasa, kenan uwarta tana shayarwa, kenan ita an yaye ta, uwar ma har ta haihu, sai a ɗauko mace sai a ba da. A ni ban tsallake komai ba, ni ban tsallake komai ba, in dai ni ne ban tsallake ba. Kaga wurin yanzu? To ya ce fa iza balaga 36, ka gane? In raƙuman sun kai 36, sai ya ba da bintu labunin, sai ya ba da mace yar wadda uwarta tana da jariri, tana shan nono a wurinta, mace ba namiji ba. Wai za balaga 46, in kuma ta kai 40, raƙuma 46, ba an samu ƙarin 10 kenan akai ba, ɗazun 36, yanzu kuma 46. Ɗazu aka ce a ba da mace wadda ke da ƙanwa, yanzu ga muna 46, wa za a ba da? Yace fa hiqqa, sai a ba da wadda ake ce mata hiqqa, ya mace dai har ke magana, macen raƙuma hiqqa. Wace ce hiqqa nan? Ce awfat salasa sinin wa dakhalat fi aqab rabi'a, mace ya shekara 3, ta cika shekara 3 daidai, ta ganga cikin shekara ta huɗu, sai a ba da ɗin raƙuma sun kai raƙumi 46 kenan. An gane? Fa iza balagat 61, in kuma raƙuma sun kai 61, duk raƙuman shi ne misali 61, fa jaza'a, sai ya ba da jaza'a. Wa jaza'an nan shine awfat arba'an wa dakalat fi khamsa, sai ya ba da mace yar shekara 5, yar shekara 4 daidai, ta ma cikin shekara ta biyar. An gane? Da yanzu raƙumna sun ƙara yawa sosai kam. Fa idza balagat 76, in kuma suka raƙuma 76, fa binta laburin, sai ya ba da maza guda biyu, mata guda biyu, ƴaƴan masu shayarwa, bi ma'ana ƴan matan raƙuma guda biyu masu ƙanne a ƙasa, sai ya ba da guda biyu. Yanzu an wuce misali maganan guda ɗaya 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 kaza, duk kiman ɗaya ba za ta sa a nan gurin ba, sai an haɗa guda biyu. Kuma guda biyu kun ga an fara da matan ne masu daraja, a ba da ƴaƴan matan raƙuma guda biyu wanda suke da ƙanne, ƙannen suna yawo abin su haka, shine binta labunin. Fa iza balagat 91 hiqqo fa hiqatan, in kuma raƙuma sun kai mai 91, ta kenan tun daga nan ƙwallon gurin, tun daga 60, 76, 86, ba a ce komai a kansu ba. An gane? Sai ka zo 96. To sannan sun kawo 96, sai a ba da hiqatan, sai a ba da hiqqa guda biyu. A 91 kai, 91, raƙuma 91, sai a ba da hiqqa guda biyu. Ma'ana ne hiqqa? Ga sanin shi aufa salasa sinin ko? Shine ya shekara 3 ta shiga cikin shekara ta huɗu, to sai kwasa guda biyu sai ya ba da mata. Fa idza balagat 120, in kuma raƙuma sun kai raƙuma 120 yanzu, to yanzu lissafin kawai sai ya koma kan shi ya yake so yi, domin dai dukiya ta taru da yawa. Yace kullu ko sai ya zo kullun na haka ne 120, ya ce kullu arba'ina bintu labunin, sai ya ƙirga in misali zai a ce zai kasa uku ne, domin ba 40 uku ke ba da 120 ba. Idan zai ba da zai kasa uku ne, sai ya ɗauko cikin kowane 41, 42, 43, to kowane sai ya ware bintu labunin, sai ya ba da ‘yar mai shayarwa. An gane? Bi ma'ana ta haifi kanwa, an haifi kanwata, sai ya ɗauko ne ya ba da ga na wannan 40 ɗin, ka dubowa ma ita ma wannan ga ta haifi kanwata, ce ma na wannan 40 ɗin sai ya ba da, ya ɗauko wannan ma ga nan 40 ɗin, ba samu 120 ɗin shi kenan ba, ya ba da guda uku. Wa fi kulli 50 hiqa, sannan kuma in zai ƙirga misali a ce 50 50 zai yi, amma idan yayi 50 50 ko kun san da yake shi abin da ke kasan in ya ba da hiqa din 50 50 din guda biyun, to 20 din kuma ba shi akan shi. An gane? To sai ya ba da hiqa, shine sai ya ba da wannan shekara Uku ɗin nan ta cikin shekara na huɗu, sai ya ba da guda biyu, sai ya ba da kowane 50 hikka, 50 hikka. An gane? Har guda huɗu kenan zai ba da. To nan sai ke cewa ga tambihin, bi ma'ana kamar da to jawo hankali, bi ma'ana abin da kamar ce a kula da shi akan maganar zakka ɗin nan. Na'am. Sun fi daraja ne. Sun fi daraja. Misali yanzu ka ɗauko akuya za ka kai kasuwa, ka ɗauko bunsu za ka kai kasuwa, wa za a riga sai macen za a riga sai da. Ai ana kallon kima abin ne, daraja. Ya ce faman wajabat alaihi sunnun mu'ayyan. Wanda za a ce misali yanzu ya zama ya kama shi dole kawai zai ba da hikka ne, yanzu kuma gashi an zo an duba cikin garken gaba ɗaya babu hikka. An gane? Dan ai na yiwuwa ko? Zaka ba da binti labunin ne to baka da ita. Zaka ba da binta labunin ne baka da su a cikin garken, amma dai ga san duk an zagaya ba masu irin wannan matsayin da ya kamata ka ba da baka da shi. Yace walam yajidha, bai samu wannan duke irin wannan dabbobin misali masu wannan shekarun a cikin dabbobin shi ba. To da fa'al mawjud sai ya ba da misali ƙasa da su din in ƙasa ne, ko ya ba da sama da su idan sama yake da shi. Misali an maka ba da binta laburin kana da kawai binta makalin ka da shi, ba kenan ƙasa kai ba. Ko kana da zaka ba da binta labun ne ko sai a ce zaka ba da hikka misali, ba sama kai ba, to sai ka ɗauka ka miƙa mashi. Sai ku zo da kai da mai ansar na ɓangaren hukuma, ai sorting out waye zai ma wani ciko. Ya ce in kana aqalla sinnan min al-matlub, in ya zama abin da ka ba da din misali ya kamata ka ba da dan wannan za a ce ga ta nan an yaye ta dan kananta ma yana yawo, shi kamata ka ba da, amma baka da shi, sai ka ba da namiji wanda shi kuma an yaye shi kanin shi na yawo, ina akwai ciko akan ka ba, shine qal. To wannan cikon sai ku buga, in za a ba da kuɗi ya sorting wannan ya silin wannan gap din me za a ba da, sai ya ba da. Shine wazadal amilu shataini, sai ya ba da sai ya ba wannan shi, sai ko na ina ke ya ce fa in kana aqalla sinnan min al maqlub, in ya zama ƙasa da abin da ake buƙata ne, aqalla sinnan, an gane? Aƙalla aka ce misali ana son ya shekara 5 ba ka da sai ya shekara 4, ba zama aƙalla sinnan kenan min al maqlub. Yace to wa zadal amilu shataini, sai ya ba da tumaki guda biyu, ya ba da wanda yake da shi din, sai ya ba da tumaki, sai a cilin wannan gabin da aka samu. A 20 dirham, ko kuma ba da dirhami guda 20 misali. Kenan kamar a ce dai yanzu kawai to kawai sai gwada mai kasuwa ta kama. Dan misali suna magana akan ai lokacin su ne. Yanzu sai a ce to yanzu wannan ɗan raƙumin nawa zai yi? Sai a yi mai kuɗi, sai a ce to kuma ita waccan ɗin nawa za ta yi? Sai a ce kaza ne. To sai a ga yanzu ban musu tsakani, to na ɗauki wannan ƙaramin raƙumin cika min sauran kuɗin da yake buƙata. Kun san mutanen mu suna abin nan, ƴan uwan Fulani suna da wayo sosai. Wani shekara za mu je aikin hajji, sai wani Fulani na cewa, ah, kuna cewa wai hajji yayi tsada, hajji yayi tsada. Ni ban ga wani tsadar da hajji yayi ba. Babana ma shekarun baya za shi aikin hajji saniya uku ya saida, sannan ya samu ya tafi aikin hajji. Ni ma bana saniya uku na saida. To me ya ragu? Me ya karu? Domin wani lokacin can misali kuɗin kila aikin hajjin ba yawa, ga kuma shanu uku nan an saida sun biya buƙata. Yanzu kuma shanu sun yi tsada, kuɗin hajjin ma ya karu, amma kuma kuɗin shanun sun daidai da buƙatar karuwan kuɗin hajji. Sai me ya faru a ciki? Ba wani bambanci. An gane? Amma yanzu kam za a samu saniya uku ta biya haji. Ha, kana cewa ina? Saniya fa ake magana. Akwai sa ɗaya na miliyan 10 fa. Sa ɗaya tal za a ajiye maka miliyan 10. Ba ma za a saida maka ba. Eh, a'a, ba dai dukiyar ba dai shanu ba ne? Ai ko yanzu a nan a san yanzu in ka je ka samu inda ake da bajiman, ka tadda inda aka ajiye bajiman, ai ba maganan bajimi ba a ƙasa da miliyan 5. Bajimi, in bajimi ya kai bajimi a har gobe ba ƙasa da miliyan 5. To ba guda uku za a ba da ba? Nawa ne hajjin bana? Miliyan 8 ne. A gane? Na? Har ma canji za su samu ƙwarai. Sai dai in kawai bajimi bai kai bajimi ba. Amma in bajimi ya kai bajimi ina.
To sai na ya ce wa in kana akbar min al-matlub, in kuma misali a ce yanzu kana son ka ba da dan binta labuni da binti labuni zaka ba da, kai ba sai binti mahadin. Misali za ana buƙatar namiji ne ya kamata ka ba da, to ba namijin dan wannan shekaran, sai kuma mace da ta fi wannan, dan kuma an san macen ta fi tsada. Yanzu kenan kai mai dabbobi ka ba da abin da yafi abin da za a sa a hannunka. An gane ko? Ce to zada hul amilu shatin, sai shi ma'aikacin sai ya baka kuma shi zai baka guda biyu wa 20 dirham au 20 dirham, ko kuma baka dirhami guda 20. Ma'ana duk wanda aka samu da shi aka hau za a yi mai ko abin shi. In kai ne naka so gaza za ka cika mai sa'i, in sa'in ne kuma ya shi sama da abin da ake buƙata zai cika ma kuɗinka. In shi ne ce jabaran linaqas, don a toshe inda aka sami aka deduction ɗin nan aka samu wani abu ya tauye, to sai a cushe wani, shine jabran. Asalin kalmar jabira shine kaman karan ɗori ko? Misali a ce mutum ya karye ba ana shirya wani kara haka ba, a gyara hannun a sa akan kara a ɗaure haka, to shine jabira. To wannan jabran linaqas sai a ɗora wannan naqasin da aka samu. Yace illa ibna labunin fa innahu yajzu an ibnati makhadin, sai dai dan mace namiji wanda yanzu ga kanwashi tana yawo ko kanin shi na yawo ko shi tana shayarwa namiji. To in an zo wurin an san namiji abin nan yar mace binti makadin za a ba da misali, ita ga tana yawo amma kanwa tana ciki ba a haife ta ba, ita ce ya kamata mai dabbobin nan ya ba da. An gane? To yanzu babu ita, sai wa? Sai namiji wanda kanwashi take yawo. To sai in aka ba da to an silin wannan gap din, bambancin shekarun tsakanin su nan ya cike mata bambancin kima da ake da shi. Shi wannan ba maganar shi ko ba za a cika ma wani abu. Ce fala ziyada kama ta kaddama, nan ba sai ƙara wani abu ba. To sai me? Sai albaqar ko? Bi ma'ana kamar ake yin zakan shanu albaqar. Shartul baqar haul, shi ma sai ta samu ta kai shekaran tukunna, wa nisabu kuma sai ta kai sun kai nisabi, bi ma'ana kal ibl kamar da muke magana kan raƙuma. Me ya nisabin saniya? Wa nisabuha salasuna ra'san min al-baqar. Sai an shiga sanan ka samu raƙuma abin nan shanu guda 30 din naka ne. An gane ya? Ra'asan ake magana bi ma'ana ɗaya biyu. In ana magana misali saniya 30, in an zo ai ba a cewa wannan dan maraƙi ne, wannan yan maraƙa ce. Misali ce wannan jariri, wannan kaza, ai ba a wannan. Kawai shanunka ne guda 30, manyan su da ƙananan sun kai 30. To zakka ta kama ka. Wal wajibu fiha, abin da zaka ba da shine ajlun tabi'un, sai ka ba da dan namiji shi kuma wanda gashi nan yana bin uwarsa. Tabi shine Aufa sana, ya kai shekara guda. An gane? Ba yanzu yana gina neman nono har yanzu ina tafiya abin shaka nan yana bin uwarsa. Ta yaye, yana yiwa ta yaye shi, amma dai shi bai da kowa ba in ba uwar shi ba. To shine tabi, shi zaka ba da. Na'am. Kan ɗaya ne. Ko yau raƙumi, ko yau saniya ta haihu za a ce guda ɗaya ne. Fa iza balagat 40, idan sun ce samu shanu sun kai shanu guda 40, fa fihi ma musanna aw fat sanataini, sai a ba da mata guda abin nan musanna, mace guda shekararren mata sun kai guda 40 kenan, to sai a ba da mace guda ɗaya ta kai shekara 2 sosai, ta cika dimdim sosai, musanna. Fa idza zadat fa fi kulli 40 musinna. To yan san shi misali kun da azuma cewa raƙuma sai abin nan tumaki, awaki da tumaki ko sai sun kai kaza, sun kai har 20 da waye da waye muke magana akan sannan. To yanzu a raƙuma muke magana kai sun kai 20 da wani abu. To yanzu aka ce su wannan shanu ne, an gane, sun kai 40, aka ce za ka ba da musinna. To daga 40 ɗin nan su kuma yanzu kiman ta kama hauhawa kenan. Yace fa fi kulli 40 musinna, suka ware su misali 40 ne zaka ba da musinna. Wa fi kulli salasina ijlan, kuma in guda 30 zaka yi misali raƙumi zaka ba da. Misali guda 60 kake da su ko, to suka ce kawai ijil raƙuma zaka ba da ƴaƴa maza guda biyu a fashi ta kiran 30, misali 30 30 30 kenan. In kuma 80 ne kai da shi sai ka ba da shi kuma wannan mata mace musinna musan da ta kai shekara 2. An gane? Yace liqauli magana, liqauli dan magana manzo Allah da kica sallallahu alaihi wasallama fi kulli salasina tabi'u, cikin 30 ko ina samu a samu an ba da dan mai bin uwarsa tabi. Wa fi kulli 40 musinna, kuma sun kai guda 40 a ba da musinna.
Bi ma'ana mace shekararra, ya kamar ya shekara 2 haka, ta shekara 2 cir, kamar yayayya za a ce dai misali. To sai ganam ko ya ce tumaki. Alganamu shine alganamu hiya ad-da'an wal ma'as. In an ce tumaki ko ganam gaba ɗaya, yana ɗaukan tumaki, yana ɗaukan awaki. Wa shurutiha al-hawl, su ɗin ma sharadin zakkan ta kama akan su ne sai in sun shekara cif, matsayin mulkin ka ne, ka samu naka ne. Sannan kuma sai adadin ya kai wa an taballuga nisabu, kuma sun kai maka nisabi din. Wa nisabuha, ya shiga cewa yanzu tumakin ka ko awakin ka sun kai maka nisabi, shine 40 ra'asan, sai an samu tumaki 40 a cikin garken ka ko awaki guda 40 a cikin garken ka. Fa fiha shatun jaza'a, sai ka ba da shat jaza'a, bi ma'ana ya shekara 3, sai ka ba da tinkiya ya shekara 3, shatun, ko akuya ya shekara 3. Fa idza balagat 121, in sun kai kuma 121, wannan fa kana ba da wannan haka din, kana ba da har sai sun kai 120. To in su kai 121, sannan abin sai ya canza, sai ka ba da shatan, sai ka ba da tumaki guda biyu, guda biyu bi mana musuna din, sai ka ba da guda biyu. Fa idza balagat 201, in sun kai kuma 201, haka nan an ta misali 121 muka ce aka ba da tumaki, awaki ko tumaki guda biyu. To ana tafiya kuma misali 140 da 50 da waye, duk abin bai canza ba, sai sun kai 201 tumakin, sannan sai abin ya canza. Yace fa akasar, ko kuma sun fi 201 nan, fa fiha salasu sha, sai ka rinka ware kawai kowane 200 ka ware tumaki uku, kowane 200 ka ware tumaki, 201 tumaki uku, 201 tumaki uku. Fa idza zadat ala salasi mi'atin, in sun karu akan tumakinka sun kai 300, sun misali 301 kenan, fa fi kulli mi'ati shatin, sai ka ba da kuma kowane 100 ka ba da tinkiya guda ɗaya. Kaga ana ƙara, suna ƙara yawa, zakkan na ƙara sauƙi, tana ƙara samun sauƙi. An gane? Yace haka ake yi liƙauli, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, fa idza zadat fa fi kulli mi'atin shatin, in sun karu akan 300 nan, dabbobi misali ga sanan garken tumakin ka tumaki 900, to kawai za a kilda ne kowace suka ware kawai guda tara, domin tumakin ka 900 ne, domin kowace 100 tana da guda ɗaya. An gane? To shi ma ga tambihun nan akan shi, amma ba mu da lokaci gaskiya, nan za mu tsaya, sai mu tashi akan maganar tambihun nan. Muna fata Allah ya yabi maka. Da Allah ku rinka zakka masu shanu nan, ba masu shanu ne ba. Ni ban taɓa ganin an ce an kawo zakka saniya ba ko tunkiya ma nan ba sa yin zakka. A nan ne ka sani. Ka san malaman Jos su Allah ta musu da ke akwai Fulani a gurin. Suna an san zakka shanu da yawa da tumaki da yawa. Amma dina wajen da kam gaskiya ba su ba da wani zakkan saniya, dan ni ban taɓa je ba. Ko gidan malam yana rai ban taɓa je an kawo mai zakkan saniya ba. Allah shi gafarta mishi. An san biro nan sa alama. Na ko. Yau 17 ga wata ko? Alhamdulillah. To kai me tambaya? Babu tambaya sun tashi. Da yake ba maganan aure ake ba ko? Rigimar aure shi ne ke damun mutane. A to ya sa muke maganan aure, ina zariyar ne kam. Kuma sati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da muke buƙata na duka alherin mu Allah ya tabbatar mana da shi, kuma abin tsoron mu duka Allah ya wuce mana gaba. Wanda ke cikin masifa kuma Allah ya wannan kuran yi mana wannan abin da ta so mu ƙasar nan, Allah ya mana maganin shi. Allah ya ba mu zaman lafiya mai dorewa, Allah ya tsare mana imanin mu. Wahalar cikin maganar tattalin arzikin nan Allah ya mai yalwata wa kowa daga cikin wannan kangin da ake fama da shi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك في نحور هذه الفتن ما ظهر منها وما بطن. نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما جبلتها عليه، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما جبلتها عليه. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في ولاية كادونا. اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.